Nabiyina.
Allahu Akbar.
Allah ta'ala a waɗannan ayoyi da muka karanta, Allah ya ce wa idh akhadna, ka tuna ya Rasulullah, ko kuma ka ambata wa al'ummarka, ya idh akhadna minan nabiyina mithaqahum, yayin da muka riki alƙawari mai ƙarfi daga annabawa. Allah ya ce ka ambata musu cewa lalle mun riƙe alƙawari mai ƙarfi daga annabawa. Wannan alƙawari shine alƙawarin za su isarwa da al'umma saƙon da Allah ya turo su da shi. Kowane annabi Allah ya ɗauki alƙawari a kansa cewa zai isarwa da al'umma saƙon da aka turo su da shi, risalarsa. Wannan shine ma'ana mai gamewa. Idan ka ji malamai sun ce sun fassara da cewa mun ɗauki alƙawari ga annabawa cewa su isarwa da al'umma cewa mun ɗauki alƙawari ga annabawa kan cewa kar su bauta wa kowa sai Allah. Tauhidi kenan. Shi ma yana daga cikin abin da Allah ya musu wahayi su isar da mutane. Ko kuma wani ya fassara kan cewa mun ɗauki alƙawari ga annabawa cewa shashin su ya gaskata shashi. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya aiko annabawa ya musu wahayi. Ko kuma wani zai fassara wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum, ka tuna yayin da muka riki alƙawari mai ƙarfi daga annabawa akan cewa za su imani da kai ya Rasulullah. Shi ma wannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya yi musu wahayi su isa ga al'umma. Shi sa tafsiri mai gamewa shine ka ambata al'umma ya Rasulullah ya alƙawarin da Allah ya karɓa daga annabawa, alƙawari mai ƙarfi akan za su isarwa da al'ummarsu saƙon da Allah ya turo su da shi. Daga ciki akwai ta Allah, wanda shine ma kan gaba kan cewa ka sabota wa kowa sai Allah. Daga ciki akwai gaskata manzanni, daga ciki akwai bishara da turo annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa minka, haka nan ya Rasulullah, da alƙawarin da muka riga daga wajenka. Wa min Nuhin, da alƙawarin da muka riga ga annabi Nuh. Wa Ibrahim, da kuma alƙawarin da muka riga muka karɓa ko muka yi da annabi Ibrahim. Wa Musa, haka nan da annabi Musa. Wa Isa ibn Maryam, haka nan da Isa dan Maryam. A nan bayan da Allah ya ce minan nabiyina, dukkanin annabawa, har waɗannan wanda aka ambata guda biyar sun shiga ciki, amma an ambace su da ambato saboda kusan su ne ulul azmi minar rusul, su ne jagaba, su ne jagorori na dukkanin manzannin Allah, waɗanda su ne ma'abocin shari'o'i, waɗanda suke da cikin shari'o'i an shi za a gabatar da su da kuma girman sha'aninsu, kamar yadda Allah ya gabatar da su a wasu gurare bayan wannan. Kuma da aka zo gabatar da su ɗin nan, sai aka fara da Annabi sallallahu alaihi wasallama, nuni zuwa cewa shine shugabansu da kuma nuna girman nan nasa, tare da cewa shine a ƙarshen ƙarshen aikowa. Sai da aka aiko waɗannan annabawa sai aka aiko manzon Allah, amma aka fara ambatansa domin girmamawa gare shi da kuma bayyana matsayinsa. To bayan an ambace shi, sai kuma aka ɗauko abin a tarihance. Annabi Nuhu shine farkon manzanni, wanda sai kuma annabi Ibrahim wanda yake badadan Allah kenan, ko wato abul anbiya kenan, sai kuma annabi Musa wanda yake kalimullah, wanda Allah ya zance da shi, sai kuma annabi Isa dan Maryam, ko wanda Allah ya halice shi bi kalimatin minhu. To wannan su ne manyan manyan manzanni. Allah ce wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, mun riki alƙawari wanda yake alƙawari mai girma a wajensu, alƙawari mai girma a wajensu. Wannan alƙawari mai girma wanda Allah ya nufa su cika wannan alƙawari, su lazimci wannan alƙawari, shine su isar da saƙon da Allah ya turo su. Allah ce kuma mun ɗauki wannan alƙawari gare su, mun faɗa musu saboda akwai ranar tambaya, shine liyas'al as-sadiqina an sidqi, domin Allah ta'ala ya tambayi masu gaskiya game da gaskiyar nan tasu. Masu gaskiya game da gaskiyar nan tasu, ma'ana su ne manzannin nan da aka yi. Allah zai tambaye su game da gaskiyar nan tasu, Za su bayyana kan cewa sun isar da wannan sako na Allah. Wala kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul, a farkon suratul Arafi, da yake cewa wala nas'alanna al-mursalin wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Lalle za mu tambayi waɗanda muka aiko musu, al'umma kenan, kuma za mu tambayi manzannin ma, kun isar, an isar muku? Allah ce sai mai wannan tambaya. Yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum, da me aka amsa muku? Shi yasa galibi tambayar ma bayan an yi musu wannan tambayoyi, za a yi tambaya ta musamman ga Annabi Isa: a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Za a tambaya Annabi Isa wani wanda kuma zai ba da amsa. Allah ce wa a'adda lil kafirina azaban alima, mun yi tanadin azaba mai radadi kuma ga kafirai waɗanda suka bijirewa kiran da manzannin Allah suka yi musu. Allah ya kiyashe mu.
Amin. Allah ƙara farantawa.
Amin. To daga aya gaba kuma zuwa karatunmu na wajen kwana 3 nan gaba ko kwanaki, duk bayani ne akan yaƙin Ahzab. Dalilin da aka kira wannan sura kenan. To daga kan wannan ayar aka yi shimfiɗa, aka fara bayanin wannan yaƙi, wanda aka da ashe aku da wuta, to da sai mu fara yin bayanin yaƙi. Domin kai bayanin yaƙin, to za ka fahimci kuma za ka daɗa fahimta ayoyi. To shimfiɗa da Allah ya yi akan wannan yaƙi na Ahzab, wanda ake kiransa abin nan Gazwatul Ahzab ko Gazwatul Khandaq, ana kiransa da wannan sunaye guda biyu saboda abin da ya faru a kowanne. An ce al-ahzabu shine kamar da za mu ji Allah ya faɗa, ija'atkum junudun, ko rundunoni suka zo muku, domin ga Qurayshawa, ga Ghatafan, ga Yahudawa, ga munafukai, ga duk an haɗu akan sai an ga bayan Annabi da sahabbansa. To wannan haɗuwa da aka yi shine Allah ta al-ahzabu, ma'ana kenan wato tarin ƙungiyoyi kenan, gangami kenan, gangami aka yi da kowace ƙungiya ta yi gangami, domin a lokacin sun kai wajen su wajen a 12,000 mayaka kawai wanda suka zo daga waje, wanda su ne Ƙuraishawa da suka zo, da kuma waɗanda suka dafa musu irin su Ghatafan da Ahabishil Arab da ƙauyukan Larabawa, su wajen 12,000. A cikin gida kuma ga kuma Yahudawa, su ma suka warware alƙawarin zaman lafiya ga manzon Allah. A cikin sahabban kuma ga munafukai, su ma suka dinga tunzura wuta, ko aje suka wasa wukakensu. Ma'ana suna cutarwa ga munafukai, suna cutarwa ga waɗanda aka yi zaman lafiya sun ware alkawari, ga kuma Qurayshawa sun tawo, wani su Ghatafan da sauransu sun tawo daga mahudar rana, su kuma Abu Sufyan da Qurayshawa sun zo daga kudu, gabaki ɗaya za a haɗa da Madina. Can kuma wani Qurayza suka ware alkawari a cikin Madina. Nan kuma inda mazala yake a wajen a gurin da suka haɗu, ga kuma munafukai kuma su kuma suna abin su ga dama a lokacin. Musulmai suka shiga wani yanayi mara daɗi. To shine Allah ke faɗa mana wannan yanayi. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi. Wannan ɗan uwa, wannan irin wannan karatun ya kamata duk mu dinga yi akan kowa ya dinga tuna ni'imar da Allah ya masa. Za ka samu inda Allah yake bani Isra'ila, ya bani Isra'ila uzkuru ni'matallahi ni'mati alaikum, ya ku yayan annabi Yaqub, ku tuna ni'imar da ne muku mana. To kaga na samu manzon Allah ne, Allah yake tunatar da su ni'imar da ya musu. Abin sa yi musu wannan ni'imar zai faɗa, saboda halin da suka shiga ciki hali ne da kusan dukkaninsu akwai yiwuwar kan cewa gabaki ɗaya a gama da su, gabaki ɗaya a gama da su. Amma da Allah ya tashi ikonsa ya isa musu waɗannan wanda suka zo za su gama da Madina. Domin sanda suka zo, manzon Allah ya tara sahabbansa, ga uwar yaƙi ta zo wanda ba mu da yadda za mu iya tara su.
Domin ka san daman ana yaƙi da Ƙurayshawa da Annabi. A yaƙi aka yi yaƙin Badar, aka yi yaƙin Uhud. To yaƙi ne yau a ci nasara, yau ba a ci nasara ba. Su kuma Ƙurayshawa kuma ko sun kasa, ba sa iya yin fatauci zuwa Sham saboda lamarin mutanen Madina. Yaya al'amari yake? Munafukai suka aika musu, suka aika wa Ƙurayshawa, muna tare da ku. Ƙurayshawa ga munafukai su ma muna tare da ku. Ƙurayshawa, Abu Sufyan ya ga ya za su yi, suka aika dukkanin Larabawa, ƙabilun Larabawa, ba Ƙurayshawa kaɗai ba, dukkanin ƙabilun Larabawa da kuma ƙauyukan nasu. Aka ce a yi uwar yaƙi a gama da Madina, shi ke nan kowa ya huta. Shi ne aka haɗa wannan uwar yaƙin da ba taɓa haɗa manzon Allah ba a wannan lokaci. Aka haɗa masa, manzon Allah ya tara sahabbansa kan cewa ba su da ƙarfin za su iya tunkara su. Me abin shawara? To shine Salman al-Farisi ba da shawara a yi wannan handak. Shi ne wannan gwalalo. A gurin da ake ganin za su yi shigowa, a je a yi wannan yaƙi yanda ba za su yi shigowa ba. Wanda kuma ya ƙoƙari zai shigo kuma, to ana iya harbin sa. To shine fa aka yi wannan gwalalo ɗin. To bayan an yi wannan gwalalo ɗin kuma, da suka zo kuma sai suka zauna, suka kewaye Madina, suka zauna. A lokacin sahabban manzon Allah, mutum ko fitsari yake ji ba zai iya fita ya je fitsari ba a wannan wajen. Domin kana tsoron in ka fita ko za ka zama nama. Shi ne Allah yake cewa, shi ne aka yi a Ghazwatul Khandaq saboda wannan ya rami da aka yi. Ghazwatul Ahzab saboda wannan wato alliance da aka yi ko? Ashe an daɗe ana yin alliance. Yawwa. Allah ya ce, "Idh ja'ukum, udhkuru ni'matallahi alaikum," ku tuna ni'imar Allah a gare ku. "Idh ja'atkum junudun," yayin da runduna ta yaƙi ta zo muku, suka zo nan Madina. Suka zo nan Madina, wato Qurayshawa da Ghatafan da kuma Yahudawan Qurayza duk sun warware alƙawari, su Bani Nadir. Allah ya ce, da suka zo muku wannan, to wata ni'ima Allah ya yi musu? To ga ni'imar, fa arsalna alaihim rihan. Allah ya ce da yake ba za ku iya yi da su ba, mu sai muka iya da su. Allah ya ce sai muka turo musu iska wa junudan, da wata runduna lam tarawha, wadda ba ku ganin su. Allah mai komai kenan. Aka turo musu iska kamar inda wani iska ta zo, bayan sun zo sun kasa shiga Madina, sai suka yi tanti, duk mayaƙan suka kewaye Madina. Can kuma Madina kuma gashi kuma Yahudawa suna cecekar musulmai. Su kuma sun kewaye Madina, ana tunanin ta yaya za a yi shigowa, cewa ko akwai yiwuwar a je a zaga ta wani gari ba ta nan inda suka yi wannan gwalalo ɗin ba. To suna cikin wannan hankali ya tashi, wanda sai ka karanta hadisin Huzaifa. Lokacin kuma a lokacin ga ana tsananin sanyi, su kuma ana cikin tsoro. Can ga kuma Banu Qurayza sun warware alƙawari a cikin Madina. Can za ka je ka yaƙi da su, domin koya sahabbai suka bar wannan wajen ramin, to suna iya shiga cikin ramin a hankali sai shigo Madina. Saka bayan an yi ramin kuma sai an tsare ramin, kamar ganuwa da ake yi ko? Ka san bayan an yi ganuwar sai kuma an tsare mai ganuwar. To ana tsare ganuwar, akwai yiwuwar su shigo. In muka yi bayanin yaƙin za mu je inda wasu suka ƙoƙarin suka shigo din. In an bari akwai yiwuwar su shigo. In an koma Madina kuma wajen yaƙar Yahudawa, wa'annan sun fi hatsari akan waɗancan. Maza Allah, to a lokacin da ba, to saka akwai yiwuwar kana barin gurin a kama ka. Ga kuma tsananin sanyi. Hadisin Huzaifa yake cewa sai Annabi ce da mu, a waye zai tashi ya shiga wancan ƙungiyar ta Qurayshawa da Ghatafan su wajen 12,000? Waye zai je ya jiyo min labarin da suke ciki? Huzaifa ya ce aka yi shiru ba wanda ya ce uffa. Saboda tsoro, saboda wannan abin da Allah ya ce wa zulzilu zilzalan, saboda tsoro da firgici. Saboda in ka shiga na wajen ma naman ka ma zai wahala gani. Sai ce waye zai shiga ya zo min labarin su, na lamince masa aljanna. Ka ji masu ba da aljanna ta gaskiya. Amma duk wani baka aljanna, duk wani baka aljanna ba annabi ba ko? Sai ka ina taka take? Saboda haka, ya ce wa zai zo min da labarin mutanen, yana da Da lamce masa aljanna. Suka yi shiru. Yace can sai ce, Huzaifa, tashi ka je ka jiyo min labari ka kawo mu. Yace tunda annabi ya ambace ni, to dole ya kama ni. Ka ji biyayya. Haka ya tashi ya shiga cikin Qurayshawa, cikin wannan ayarin ya anan ya kwana. Wanda labarin zamu zo, mun zo bayanin yana aka yakin Ahzab. Wanda to shine, to a wannan lokaci shine ke cewa, to shi ya ba mu labarin sanda iskar ta zo, da yake shi yana cikin su iskar ta zo. Shine da na koro wannan bayanin. Iskar da ta zo, duk wata tukunya ta abinci ita barar da ita. Ta sami duk wata wuta da aka kunna ita kashe ta. Eh, ba mai jin ɗumi, ba za a ji daban ba, saboda ana tsananin sanyi. Duk wata wuta ita kashe ta, kuma ana sa tukunya sai ta bara. Saba kenan, sunan iska kenan, sunanta asaba, ita iska da aka ba manzon Allah. Sannan ta zo kuma duk wanda ya hema sai ta cire hema. Sannan kana tafiya sai ta tuntsarar da kai. Ta dinga yin ta'adi iri-iri. Ga kuɗin sanyi, Abu Sufyan ne muke ce, kai ya jama'a, kowa ya kama gabansa, ba za mu iya ba, kowa ya kama gabansa. To shine Allah ke cewa riha muka aiko da nema da muka aiko muku iska, kuna cikin wannan tsananin, kun rasa yadda za ku yi. Mu kuma da muka kun kasa a cikin rundunoninmu, sai muka tura muku da iska. Wa junudan, da kuma rundunar mala'iku kenan, wanda su kuma suna razana su, suna zazana su. Allah shi lam tarauha, wanda ba kwa ganin ta, iska mai ƙarfi ta dinga ta'adi. To kai kuwa ka zo, ba za a dafa abinci ba, ba za a ji ɗumi ba. Eh, hemar da aka yi sai ta kayar da ita. Ka fito kuma kana tafiya ta tankaɗa ka, ka kifa, ai sai ta kama gaba. To shi na Allah shi wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah kuma ya tabbata masan mai gani ne da abin da kuka aikata. Idh ja'ukum min fawqikum, ku tuna fa wannan ni'ima lokacin da waɗannan mutane, waɗannan ahzabu suka zo muku min fawqikum, daga saman ku, ma'ana saman wadi kenan. Ana nufin ma'ana wato ƙibalar mashriqi na inda rana take hudowa, akwai wanda suka taho ta nan wajen, su ne irin su Banu Asad da Katafan, su ta nan suka taho, rundunar su suka taho Madina kawo Qurayshawa agaji. Wa min asfala minkum, nan kuma ƙasan ku, ƙasan wadi kenan, shine can abin da yake tsakanin wajen kenan Magrib kenan, wajen kudu da abin nan. Nan kuma shi kuma ga Qurayshawa, da Qurayshawa da Kinana da kuma Larabawan ƙauye maharba, duk sun zo ta nan wajen, haka suka to za su haɗe Madina. Allah ce min fawqikum wa min asfala minkum. Ku tuna wa izagatil absar, lokacin da maganai suka gushe daga abin da suke gani. Mana maganai sun gushe, ba sa ganin komai, kawai sai wannan Ahzab ne kawai. Zagatil absar, ido shine kamar ido ya gushe, baya ba abin da suke gani, ga mutum a gaban ka amma hankalinka yana kan wa'incan. Maganai sun gushe daga abin da ya kamata su gani, ko kace sun yi zuru-zuru. Wa balagatil qulubul hanajira, wato zuciyoyi wato suka samu tsoro mai tsanani. Sai aka yi wani ta'abiri na Larabawa, wa ma'ana wa balagatul, wato zuciyoyi suka bar gurinsu har suka zo makogwaro. Ma'ana zuciya ba ta iya barin haka, kamar ba yake cewa ko zuciya ta tana dukan uku uku, da ake cewa tana dukan uku. To Larabci ce wa balagatul qulubul hanajira, ma'ana ƙarshen tsoro kenan, ƙarshen firgici kenan. Wato zuciyoyi, zuciya ta bar gurinta, ta zo wajejen makogwaro, tana so ta fita, tana fita sai me? Sai mutuwa. To ƙarshen zuci ne wa balagatul qulubul hanajira, wato zuciyoyi sun kai tsanani wurin firgici. Har bayan wannan, wa tazunnuna billahi zununa, har kuke yin zato kala-kala, zato iri-iri. Mu'mine suna yin zato, munafikai suna yin zato. Mu'mine suna yin sukan cewa to a nan suna wasu suna ganin cewa duk da haka Allah zai ba su nasara, za su yaƙi wannan mutanen. Wasu suna ganin a'a, Allah zai ba su nasara amma ba zai su yaƙi wannan mutanen ba. Wasu suna ganin a'a, ai za su shigo kawai shahada, duk za su goma ga Allah, za su yi shahada su goma ga Allah. Kuna ganin a'a, To har kowa idan me zai faru, me zai faru, saboda al'amarin ba wanda zai gaya maka abin da zai iya faruwa, domin dai ga dai yaƙi ne, kuma ga dai gwalolo an yi, amma kuma akwai yiwuwar su shigo, sun kasa shigowa. To can kuma ga kuma Yahudawa, me zai faru? Kowa yana tsammanin ga abin da zai faru. Wanda daga cikin munafukai akwai munafikin da yake cewa, munafikin suke cewa ina alƙawarin da Muhammad yake mana? Wai yana cewa wai za mu je, wai za mu yaƙi Kisra, za mu yaƙi Kaisar, manya-manyan sarakunan duniya. Gashi yanzu a cikin mutum bayan gari mutum ba zai iya zuwa yayi ba. In ji munafukai. Bayan gari ba za ka tashi ka ce ba zai ka je dawa kai bayan gari ba. Kana tsoron cewa idan mutum ya yi akwai abin zai faru. Kamar ayoyinmu na gaba za ka ji inda Allah ya faɗa gaba da munafukai. Bayan ma Allah ya tarwatsa wannan ahzabu din, amma munafukai gani suke cewa kana fita za a kama ka. Shi ne wanda Allah yake cewa ashihatan alaikum, fa idza jaa al-khawf ra'aytum yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu wa in yati al-ahzab yaquluna law annahum baduna fil a'rabi yasaluna an anba'ikum. Suna tsammanin su kai suna ganin anya ko wannan ƙungiyar sun tafi kuwa, saboda su bayan sun tafi amma firgishi bai kare ga munafukai ba. Munafukai sun ta tsoro kan cewa kai wayannan rundunar ba su tafi ba. Suna cewa to ai da ma mutum ma kawai ma can ƙauye zai zauna kawai ina zama ina jiyo labari ya biyo masa. Haka mana aka da Allah ya faɗa mana. To shine Allah ya faɗa mana kan cewa wa balagatul wa tazunnu billahi dhununa. Allah ya ce hunalika, Allah ce a wannan bigire ne, a wannan wuri ne ubtuliyal mu'minuna, aka jarabi mu'minai. Dan Allah dan Annabi yo kan mu adalci, in dai mun yadda Alkur'ani zancen Allah ne. Da Allah ya ce a nan aka jarabuwa wayannan bayan da me kira wasu, amma wani zai ce wai mutanen banza ne. Da title, wato mukami na imani. Ko manzan Allah shi ce kai mumini ne, ai ka gama. Allah ya ce ya ku muminai, wanda wannan tambarin shi nake nema, shi kake nema. Ni da kai ko ba mu da tabbas akan wannan tambarin, amma su aka ba su. Wanda aka ba shi tabbas ko wanda ba ba shi tabbas ba, kuma yana so ya tabbas wanda aka ba shi tabbas. Ko me ya fara lalacewa? Kai ta kanka mana. Mutum da aka zo ko shi ya tsira, kai ko baka tsira ba ko sai wani ka ce kuma wanda ya tsira kuma kai ta kanka. Kaga da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkuru, ya ku mu'minai ku tuna sannan muka jarabe ku. Su waye mu'mina? Ba wanda zai shiga nan sai wanda yake wajen nan. Wanda suka zo baya ba shiga nan ba. Sannan sai ce hunalika ibtuliyal mu'minuna, anan muka jarabi mu'minai. Ma'ana Allah ya tabbatar musu da sifa ta imani cewa su sahabban nan mu'minai ne. Ka gani? To amma kai ka zo ka ce wai addinin ka shine wai su ba mu'minai bane ba. To in su ba mu'minai bane ba, su ba mu'minai? Ka kawo wanda Allah ya ba su tambari a cikin Alkur'ani. Kuma Alkur'ani idan kuna so kan hadisan manzon Allah, to Qur'anin kuma fa in ko a hadisai ba su tsira ba, Qur'ani bai tsira ba, to me a hannun kuma? Babu kuma a hannun mu. Kowa sai je abin da ya ga dama. Ba wani abu kenan da zai iya hada mu. To abin da zai iya hada mu shine ce hunalika tuliyal mu'minuna, anan ne aka jarbi mu'minai, wa zulzulu, aka girgiza su zilzalan shadida. Allah ce girgizawa mai tsanani. Wanda zai girgizawar magana wannan munafikin da yake cewa kaji ko bayan gari ne ya kama mutum ba zai iya zuwa yayi ba don tsoro. Ka sa akwai matsala. Ko zai fahimci manzon Allah shi ne ce waye zai shiga cikin wa'ancan mutanen ya kama labarinsa, zalama shi masa aljanna. Kowa ya shiru.
Allahu Akbar.
Kaga ko an shiga me? Ka san sahabban da suna ganin mutuwa suke binta, amma da yake tsoro a lokacin ya kama su, sun shiga cikin wannan yanayin. Tunda mai in ka kula ai ga mutuwa ma shiga suke yi, amma a wannan yanayin Allah shi ce sai ya sa musu firgici da tsoro. Saboda me? Saboda Allah yana so ya daga darajar su, Allah yana so ya nuna musu ikon su. To shine shi to ku tuna lokacin da wannan abin ya faru.
Da na nuna muku kan cewa to ba ku za ku yaƙin ba, ni zan yi yaƙin. Allah kuma ya yaƙi. Subhanakallahumma wa bihamdika.